Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fatan alkhairi a gare ku ɗaukakin al'ummar da ke kan TikTok baki ɗaya, amma musamman kwastomomi na da abokanai na. So kamar yadda kuka sani, ni ɗin naku Umar Nagudu mai haɗa kamar yadda kuka sani, ni ɗin naku Umar Nagudu mai haɗa mai, wato mai mai da tsohuwa yarinya. Ga waɗanda ba sa following ɗina a da, wanda ba san amfanin product ɗin na ba wanda nake haɗa na concoction, to ga su zan ƙara yin bayani a gurguje. Wannan kun gan su nan kwantena uku, to duka fa ukun nan ba irin su ɗaya ba, akwai bambanci. Wannan da kuke gani shine step 1, wanda yake sa fari sosai, wanda yake sa fari sosai, within 3 days mutum ya sauya ya haske. Sannan wannan shine step 2 na normal whitening, ba fari can ba, normal dai sakta sakta. Wannan kuma da kuke gani shine step 3. Shi step 3 amfanin shi, shi ɓangare biyu ne ma, baƙi ko fari, kowa zai yi amfani da shi. In mace baƙa ce, za ta yi ɗan lightening kaɗan, ta yi fresh, skin ɗin ta yi glowing. In kuma mutum mace fara ce, haskenta zai fito natural, ta yi kyau sosai da sosai, skin ɗin ta yi glowing kamar ba ta rayuwa a ƙasar nan. Yauwa, kuma ni product ɗina baya sa ja, baya sa ja in ka shiga rana, sannan kuma baya sa yellow, ba kuma yayin reaction. Fari mutum yake, fari tar, kalan madara, ruwan 'yan Abuja. Yauwa, sannan ni product ɗina kuma bayan taushi da yake da shi, in ka shafa shi a jikinka ƙamewa yake a jikin mutum. So wasu na cewa da zafi ba su da juriyan shafa mai saboda zufa. To product ɗina ko bakin wuta mace za ta je ta yi girki, in ta shafa shi ba abin da zai mata. Gumi ba zai dame ta ba, kuma ba zai ɓata mata skin ba. Yauwa, sannan wannan kuma da kuke gani shine shower bath ɗin nan na wanda nake haɗawa. Shi ma yana lightening ga wanda bai buƙatar ya fari sosai, ya fari normal dai, skin mutum ya fito ya kyau, iya shower bath ɗin ma is okay. Hatta maza samari yan uwana za su yi amfani da shower bath ɗin nan, skin ɗin su zai yi kyau. Ya kamata samari kuma ku fa gyara kamar yadda matan suke gyarawa, kuma fa ya kamata a ganka fes fes, very fresh, ita kanka budurwar sai ta fi son ka. Shi kuma waɗannan da kuke gani shine na black knuckles ɗina, cream knuckles, wanda ake shafa shi hannu da ƙafa, wanda suke da matsalar knuckles, wanda hannunsu da ƙafansu bai ya ɗaukan mai. In aka shafa, in yayi minti 45 ko awa 1 sai a wanke. Shi ma garantinsa ina ba da 6 days, 7 days haka mutum zai ga sauyi fiye da tunani. Sannan shi kuma wannan na wannan kwalbar kun gan shi nan, shine oil ɗin cream knuckles. Inda hali mutum zai iya haɗa biyu, da cream ɗin da oil ɗin. Shi ma in ka wanke cream ɗin za ka shafa oil ɗin, shi ma shaf shaf yake cire wannan knuckles ɗin. Sannan akwai wanda za ka ga naturally hannunsu da ƙafansu yana da duhu kuma ba mai suke shafawa ba. So insha Allah suka yi amfani da wannan cream knuckles da oil knuckles nan, hannunsu da ƙafa zai yi haske ya daidai da jikinsu da fuskarsu. To price ɗin body lotion ɗina 5000 ne, shower ma 5000, nipple cream 3000, sannan nipple oil 7000. Amma akwai special da muke yi, akwai haɗin amare. 08031513007. Naku Umar Nagudu, address Kano, Rijiyar Zaki, Rumfar Shehu, Samba General Islamic and Cosmetic. Muna yin delivery nationwide a duk ƙasar da kake, inda jirgi yana tashi daga Najeriya zuwa ƙasar, insha Allah za mu tura ma da kayanka. Sannan ga waɗanda suke a duk jihar da kake, daga arewacin Najeriya har kudancin Najeriya, ka sa oda muna tura kaya, musamman irin 'yan Lagos, Ibadan da dai shauransu. So sannan kuma ga wanda yake gari na Kano akwai delivery. In mutum ya sa oda yana daga gida, za mu iya turo mashi da kayansa. Naku Umar Nagudu. Na gode.